Al'ajabin kududdufin Falcon. A shekarar 1967, wani mutum da ke sana'ar haƙon zinare a jejin ƙasar Canada ya jiyo koke-koke, hayaniya da kuma karkaɗa fuka-fukan wasu agwagin geese da ke bayansa a cikin wani kududdufi. Wasu daga cikin agwagin har suna karkaɗa fuka-fukansu suna canza guri. Don haka sai ya ajiye digarsa, ya miƙe, ya juya domin ya ga me ke faruwa. Abin da ya ce ya gani har izuwa yau shi ake kira da al'ajabin kududdufin Falcon. Sannan kuma ya kasance a cikin labarai mafiya ɗaukar hankali waɗanda suke da ƙwararan hujjoji. Dab da ƙarfe 11 na dare ranar 20 ga watan Mayun shekarar 1967, wani mutum ɗan shekara 50 da ake kira da suna Stephen McCollin ya shigo cikin asibitin da ake kira da Misericordia a garin Winnipeg da ke Canada. Wannan mutum mai suna Stephen ya kasance jikinsa babu ƙarfi kwata-kwata, har sai wani ɗansa ne mai suna Mark yake riƙe da shi. Yayin da likitocin da ke bakin ƙofa suka ga yanayin da Mr. Stephen yake ciki, sai suka yi sauri suka kewayo, sa'an nan suka zo suka tattare shi, suka tambaye shi, me ke faruwa, me ya same ka? Sai dai a daidai wannan lokacin Stephen baya jin daɗi, sannan kuma baya son ya yi bayani a game da zahirin gaskiyar abin da ke damunsa. Amma duk da haka Stephen ya shaƙi numfashi a hankali, sa'an nan ya yanke shawara ya yi wa waɗannan likitoci bayani. Ya fara da ce musu a safiyar wannan rana an ƙona shi a ƙirjinsa da kuma cikinsa, wadda dalilin haka ya kasance kansa yana masa masifar ciwo tare kuma da jin jiri, wadda hakan ya sa da ƙyar yake iya tafiya. Da wurwuri likitocin suka gane cewa wannan fa babban al'amari ne, don haka suka hanzarta kai shi ɗakin ganin marasa lafiya. Bayan wasu 'yan mintuna sai ga likitoci sun zo, sa'an nan suka yi wa Stephen tambaya a game da abin da ya ƙona shi. Stephen, wanda a daidai wannan lokaci yana rigingine a gadon asibiti, ganin irin ƙunan da ke ɗauke da shi ya yi matuƙar ba da mamaki, musamman ga waɗannan likitoci. Domin kuwa ƙirjin nashi wani irin ɗigo-ɗigon ƙuna ne wadda aka yi su a layi-layi, wadda duk daga cikin likitan babu wadda ya taɓa ganin irinsa. Don haka likitocin suka ƙara matsawa suka sunkuya domin su ƙare wa ƙunan kallo. A daidai lokacin da suke kallon ƙunan, sa'an nan kuma suna tambayar Stephen ya musu bayani a ina ya sami irin wannan ƙuna. Duk kuwa da cewa Mr. Stephen ya san cewa faɗar gaskiyar al'amari na iya jawo masa izgili da kuma ɗan kira musamman ga iyalansa. Amma haka ya daure ya buɗe baki, sa'an nan ya fara musu bayani. A cewarsa, faɗar gaskiya komai ɗacinta shine abu mafi kyau. Abin da ya gaya musu ya sa dukkansu sun yi tsuru-tsuru tare da buɗe baki. A cikin awa 24, labarinsa ya baza kowanne gidan TV da ke ƙasar, kai har ma da wasu ƙasashen. Sa'an nan kuma labarin ya jawo masa jami'an fararen kaya daga ƙasar Amurka da ma na ƙasar Canada, wadda suka zo suka yi ta yi masa tambayoyi domin su ji zahirin gaskiyar abin da ya faru. A taƙaice dai, bayanan da Mr. Stephen ya yi ya cika abin al'ajabi, wadda har wasu suna tunanin cewa ba ma gaskiya ke faɗa ba. Yanzu zan yi bayanin abin da Mr. Stephen ya gaya musu, amma da farko kafin mu je ga haka, ina so in sanar da ku wane ne Mr. Stephen, domin sanin zahirin hiwaye zai taimaka maka wajen yanke hukuncin yarda ko rashin yarda da labarinsa. Ina masu sha'awar kallon fina-finan ƙetare a harshen Hausa kuma a taƙaice? Ina nufin yadda za ka iya kallon fina-finai da yawa kuma ka fahimce su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Kawai ka bibiye mu a sabuwar tashar mu mai taken Sharshin Fim, sai kuma ka danna ƙararrawar tunasarwa yayin da duk muka saki sabon shiri. Mu kuma za mu duƙufa wajen ganin mun kawo muku shirye-shirye masu matuƙar ƙayatarwa. Duba description ɗin wannan bidiyon don bibiyar link zuwa tashar mu. Kana kuma iya yin sacin ɗin tashar mu ko dai da sunanta ko kuma da handle ɗinta @sharshinfim. An haifi Stephen a ƙarni na 20 a ƙasar Poland, daidai lokacin da yaƙin duniya na biyu ya ɓarke, wadda sojojin Nazi suka kama shi a cikin fursunonin yaƙi. Gidan yarin da aka ajiye su shi ake kira da Gross-Rosen a ƙasar Poland. Fursunonin da aka kama a daidai wannan lokacin sun kai guda 125,000, cikinsu kuwa har da Stephen. Bayan an yi nasara a kan sojojin Nazi, an saki dukkanin fursunonin da ke gidan yarin Gross-Rosen. A daidai farkon shekarar 1945, Stephen ya samu kansa yana yin aiki da sojojin Amurka yayin da yake musu fassarar yarurrukan ƙasashen da suke yankin Europe.
Bayan ɗebe kimanin shekara ɗaya, Steven ya canza shawarar barin wannan aiki tare da komawa gefe don fara sabuwar rayuwa. Don haka Steven tare da matarsa wadda suka haɗu tun daga gidan yari da kuma yaransu guda uku suka yanke shawarar ficewa daga gidan 'yan gudun hijira wadda aka killace fursunonin yaƙi da aka ceta yayin yaƙin duniya na biyu, wadda hakan zai taimaka musu wajen mantawa da dukkanin abin da ya faru da su. Sun yi ƙaura zuwa wani gari da ake kira da Winnipeg a Canada. Tsawon shekara 20 Steven ya shafe a wannan gari yana zaune lafiya tare da abokanan zama. Yayin da yake aiki a ma'aikatar zuba kwankiritin siminti, matarsa kuma ta kasance tana kula da ayyukan gida da kuma yara. Shi da matarsa da kuma 'ya'yansa sun kasance ababen so a cikin wannan gari, sai dai kuma farar ɗaya rayuwa ta canza musu a ranar 20 ga watan Mayun shekarar 1967, wadda ita ce ranar da al'ajabin kududdufin Falcon ya faru. Mr. Stephen ya kasance mutum ne wadda yake matuƙar son zuwa haƙar zinare da silba. Yana ɗebewa mafi yawan lokacin da baya aiki ta hanyar kewaye guri-guri da ya ji labarin akwai zinare da silba domin ya yi haƙa. Yana iya zuwa kowane irin jeji kuma yana iya hawa kowane irin tsauni domin dai gudanar da aikinsa shi kaɗai. Duk da dai cewa bai taɓa samowa wani abin kirki ba a yawancin tafiye-tafiyensa, amma hakan bata sa ya sare ba, domin kuwa shi ba wai zunzurutun arziki ne damuwarsa ba, a'a, yana matuƙar son ya gan shi a sarari a gefe inda babu hayaniyar mutane, wadda hakan yana taimaka masa wajen mantawa da abubuwan da suka faru da shi. A ranar 19 ga watan Mayun shekarar 1967, Stephen ya ɗaura ɗamarar yin irin wannan tafiya. Sannan a wannan karan inda ya nufa shine kududdufin Falcon. Shi dai kududdufin Falcon ya kasance ƙatoton kududdufi, kimanin mil 100 daga gabashin garin Winnipeg. Sannan a kewaye da wannan kududdufi ƙatoton jeji ne wadda ake labarin cewa yana ɗauke da silba da kuma gwal. Don haka a wannan rana aniyarsa kenan, shi ya sa ya ɗebo dukkanin kayayyakinsa na zuwa haƙa. Ya yi sallama da 'ya'yansa guda uku da kuma matarsa, sa'an nan ya tafi tasha domin hawa mota. Bayan hawa mota an yi tafiyar awa 2 inda aka sauke shi a wani hotel mai sauƙi da ke bakin hanya. Bayan ya kama ɗaki ne ya fito ya nemi abinci ya ci, sa'an nan kuma ya koma ɗakinsa ya kwanta. Washe gari ita ce ranar 20 ga watan Mayu, ranar kuma da wannan abin al'ajabi ya faru. Don haka a ranar Steven ya tashi duku-duku da misalin ƙarfe 5, yayin da zuwa ƙarfe 5:30 ya gama duk wani shirye-shiryensa. Kayan aikinsa wasu na cikin jakar baya, wasu kuma na ɗaure a ɗamarar belt ɗin da ke ƙugunsa. Haka ya fice zuwa wajen hotel. Kana fitowa daga cikin hotel akwai babban titi wadda ya yi hagu da dama. Sa'an nan daga tsallake kuma ƙatoton jeji ne wadda kuma a cikinsa wannan kududdufi na Falcon yake. Bayan ya tsallaka wannan babban titi ya kuma shiga cikin jeji inda ya tunkari tafiya gadan-gadan. Inda yake bi ba wai wata hanya ce da ake bi yau da gobe ba, kawai yana yin ratse ne ta hanyar yin amfani da na'urar duba alƙiblarsa zuwa kududdufin Falcon. Da misalin ƙarfe 9 na safe ya tsinci kansa a wata farfajiya ƙatuwa wadda babu tsirrai a cikinta. Bayan ƙarasawarsa cikin wannan farfajiya ne da wurwuri ya fahimci abu biyu. Abu na farko shine yana dab da kududdufin Falcon. Tafiya ce wadda bata fi taku 100 ba daga inda yake. Abu na biyu kuma shine babu ciyayi a wannan sarari saboda ƙatoton shimfiɗaɗɗen dutse ne a gurin. Sa'an nan kuma a gefe ga alamun inda ruwan sama yake yin zurtu nan daga kan dutse yana gangarawa. A nan ya tsaya ya sauke jakarsa, ya ɗauko safar yin walda ta hannu, ya ɗauko gilas ɗin walda na ido, duka ya sassaka, sa'an nan ya saɓo digarsa. Tun da dai wannan lokaci Steven ya ɗeba dogon lokaci yana ta haƙo a gurin, amma ba abin da ya samu. Daidai misalin ƙarfe 11 na safe Steven ya gaji, sa'an nan kuma yana jin yunwa. Domin haka ya ajiye digarsa, ya cire gilashinsa, ya kuma cire safar hannunsa, sannan ya fito da abinci ya fara ci. Tsawon wannan lokaci babu wani abu da Stephen yake ji a cikin wannan jeji face kukan agwagin gis da ke cikin wancan kududdufi, sai kuma iska da take kaɗawa. Baya da wannan jejin tsit yake. Bayan ya gama cin abinci kuma ya mai da kayan aiki sannan ya koma aiki. Daidai misalin ƙarfe 12:15 na safe yana nan dai yana ta haƙar ƙasa, duk da dukan duwatsun da yake yi da digarsa, hakar bata hana shi jiyowa Hatsaniya da kukan waɗannan agwagin geese da suke cikin kududdufi ba. Sa'an nan suna ta karkaɗa fuka-fukai, wasunsu suna tashi suna canja guri. Hakan ya ɗau hankalinsa domin ya san tabbas akwai wani abu da ya sa agwagin suke wannan hayaniya. Don haka ya ajiye digarsa ya miƙe a tsaye yake leƙawa. Abu na farko da ya fara ɗaukar hankalinsa, wadda kuma babu raba ɗaya biyu shine dalilin da ya sa waɗannan agwagi suke ta hayaniya, shine wasu shu'uman jirage guda biyu masu matuƙar haske, sa'an nan kuma suna tafiya a hankali. Waɗannan shu'uman jirage faɗinsu a kwance ya kai kimanin takun ƙafa 30. Ba sa wata ƙara, kawai dai suna tafiya ne a hankali kuma gadan-gadan Stephen suka nufo. A cewarsa bai ji wani tsoro ba domin a zatonsa wannan jirgi ba zai wuce mallakar sojoji ba. Inda wannan kududdufi yake ya yi dokar jeji da yawa, za ta iya yiwuwa sojoji ne suke gwajin sabon jirgi. Kasancewar gurin babu wasu mutane, abin kawai ya yi matsanancin burge shi ne ba ya tsorata shi ba. Haka ya tsaya ya yi saƙo ya ci gaba da kallon waɗannan jajayen jirgi masu haske suna ƙara nufowa inda yake. Daidai lokacin da waɗannan jirage suka zo tazarar da bata fi takun ƙafa 200 ba da Stephen, dukkaninsu sai suka tsaya cak a kan iska. Babu ƙara, babu motsi. Sannan kuma ɗaya daga cikin jiragen sai ya fara yin sama a hankali, fit cikin 'yan daƙiƙu sai ya ɓace. Za mu dakata a nan, a tare da ku Junaidu Tanko. Ana tare.